Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka ta Baraki Herbal Medicine. To ‘yan uwa, yau za mu muku bayani a kan wani magani na ƙarfin maza wanda kuma yana ƙara wa mata ni'ima sosai sosai. To duk wanda ya kasance yana da matsala ta rauni na ƙarfin mazakuta, wani za ka ga idan ya je wa iyalinsa, za ka ga da ya yi minti 1, minti 2 sai saurin kawowa. Wani kuma za ka ga gabaki ɗaya ma idan ya kwanta da iyalinsa zai ji baya wata gamsuwa, ma'ana baya samun wata gamsuwa idan ya yi wannan jima'i tare da iyalinsa. Wani duk irin abin da ke wakana zai ji gaba ɗaya ba shi da ƙarfi. Sannan kuma a ɓangaren mata za ka ji mace, za ka ji ba ta samun gamsuwa idan mijinta na tare da ita. To wannan magani yana da matuƙar ƙarfi, ku daure ku haɗa shi domin idan kuka haɗa wannan magani ina mai tabbatar muku kam insha Allahu kam za ku samu biyan buƙata. Kuma wannan haɗi yana yi yanzu yanzu ne, idan kuka haɗa shi za ku ga kun samu biyan buƙata da yardar Allah. Domin wannan magani na farko dai yana hana kasala, sannan kuma yana hana matsalar nan ta saurin kawowa, sannan kuma za ka ji gabanka ya yi ƙarfi sosai. Eh, sannan kuma ɓangaren mata suna samun cikakkiyar ni'ima sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna liking sannan ku danna subscribe a wannan channel tamu, sannan ku danna liking ku yi follow a wannan channel tamu domin samun ƙwarin gwiwar da za mu dinga lalubo muku irin wannan magunguna masu matuƙar muhimmanci. To abin da ake yi shine farko abin da ake so farko ana so za a samo ganyen shayi. Idan ka samu ganyen shayinka da ruwan shayi haka a ciki wanda yake ɗan kaɗan wanda bai wuce rabin kofi ba. Idan ka samu ruwan zafinka wanda bai wuce rabin kofi ba, za ka sa Lipton sai ka sa shi a ciki. Idan yayi kamar minti 10 haka ko minti 5, so za ka iya sai ka cire shi wannan ganyen shayin, sai ka samo ƙwai guda ɗaya. Kowanne irin ƙwai ne idan aka same shi to sai a fasa, sai a zuba ruwan a cikin shi wannan ruwan shayin. Sai a gauraya, a gauraya, a bari idan ya ɗan samu kamar minti 5 shi ma ya ƙara tsumuwa to sai a sha. To wannan haɗi ana shan sa ne lokacin da za ka kwanta da iyalinka. Sannan kuma ana so in son samu ne mace ita ma ta sha, shi ma namiji ya sha. Idan ya kasance kamar bai fi saura minti 10 ku kwanta ba. To idan kuka yi wannan haɗi to za ku ga abin mamaki. A yanzu yanzu idan kuka haɗa shi kuka yi wannan to za ku ga abin mamaki domin wannan magani an jarraba shi yana da ƙarfi sosai. To ‘yan uwa, ku yi liking ku yi subscribe domin samun ƙwarin gwiwa a ci gaba da kawo muku waɗannan magunguna masu muhimmanci don dawo da martaba ta ma'aurata. Salamu alaikum.